أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, muna ƙara jaje da ta'aziyya ga junanmu na wannan waƙi'a ta Karbala da wannan hadisa mai ɗaci da raɗaɗi ga zukatan muminai wacce ta faru a irin wannan kwanaki na Muharram a wannan shekara ta 61 bayan hijira. To muna taya junanmu jaje da ta'aziyya da kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan tafarkin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, komai rintsi komai wahala. Allah subhanahu wata'ala ya bar mu da mu da 'yan uwa da iyalanmu da mumine baki ɗaya har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah kuma ya azurta mu ceton su Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, albarkacin su alaihi salatu wassalam. Bayan nan, idan ba manta ba, muna cikin bayananmu na abin da ya shafi maktal, wato shahidai waɗanda suka samu shahada da akan abin da ya shafi Karbala. Mun kasa shahidai kamar kashi huɗu. Akwai waɗanda suka yi shahada kafin ranar 10 ga Muharram ko 9 ga Muharram. Akwai waɗanda suka yi shahada a wannan rana ɗin, akwai waɗanda suka yi shahada bayan wannan ranar. To muna, in ba manta ba, muna kan waɗanda suka yi shahada ne kafin shahadar Imam Hussein, wato kafin ranar 9 zuwa 10 ga Muharram. Daga cikinsu mun ji yanda Qais bin Musahar Saidawi ya samu shahada, wanda Imam Muslim bin Aqil ya aike shi zuwa ga Imam Husaini. Sannan bayan shi yanzu mun ji yanda Abdullahi bin Yaqtar shi ma ya samu shahadarsa da yanayin yanda ya samu shahada, shi ma shahada mai daraja. Yanzu muna kan mun ji yanda Muslim bin Aqil ya samu kansa bayan an sanya jawasis, wato 'yan leƙen asiri, su gano inda yake, su gano su wane ne suka bashi masauki, su wane ne suke taimakonsa. To zuwa yanzu an kusa gano inda Muslim yake, domin yana gidan Hani ibn Urwa. Yanzu Ubaidullah Ibn Ziyad ya taho. Lokacin da ya zo, kamar yadda muka faɗa a baya, sai shi Hani ibn Urwa ya baiwa Muslim bin Aqil shawarar cewar idan ka ɓuya daga nan bayan ɗakin nan, bai sani ba, in ya zo ya zauna a nan muna hira da shi, kai kuma ka tashi kawai ka fito da takobinka da gwarzantakar ka, kawai ka datse kansa. In ka datse kansa, shikenan mun yi maganin fitina, a magana fitina a nahiyar mu ta ƙare. Shikenan sai a ci gaba da addini kamar yadda Allah subhanahu wataala ya aiko manzo, ya manzo kuma ya bar mana imamai, ga Imam Hussein yanzu shine imamin mu. To lokacin da Hani ya gaya wa Muslim bin Aqil, Muslim ya buya a gurin. To shigowar Ubaidullah gidan Hani da a falansa na Hani bin Urwa ya zauna, ita kuma maimakon ta zata Muslim zai isar da wannan umarnin na Hani ibn Urwa, to bata san cewar su Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wannan fa Muslim bin Aqil fa nan su Imam Husaini ne alaihi salatu wassalam. Su sun san ba za su yi haka kawai ba a fara yakar su su zo su kashe wani ko su fara yakar su ba. Muslim dama yana da wannan tarbiyyar su bata ba su damar, duk da cewa wannan makiyi ne kuma so yake kashe su, to amma lokacin da bai riga ya yi musu wani abu ko ya fara yakar su ko ya fara raunana su ba, ba za su zo su yaƙe shi ko su kashe shi ba. Sai ya zama Muslim bai shirya ya zo ya kashe Ubaidullahi ba. Sannan abu na biyu kuma, yana tunanin idan ya zo ya kashe Ubaidullah din, dukkan kabilar su Hani da matarsa sun shiga tsaka mai wuya, sun shiga hadari kenan. Maimakon shi ake nema, shi ne wanda suke nema su kashe. Idan shi suke nema, kaga kabilar Hani da kuma shi Hani duka ba za su shiga wani hali ba. Saboda haka sai Muslim ya nuna dattako, bai yadda ya zo ya kashe Ubaidullah ba. Amma matarsa sai ta ji tsoro, ta zo take roƙon a can inda ya ɓoye kenan, ta zo take roƙon Muslim cewa dan Allah ya yi musu rai kada ya yadda ya kashe Muslim. Amma shi Hani, a lokacin da Ubaidullah la'anatullahi alaihi ya zo nan falon nasa, sai ya dinga yin ishara, yana yin wasu irin motsi, ya ma fara bayanin cewar yana maganar takobi, yana maganar haka kawai, yana kamar wasu waƙoƙi, yana ishara ga Musulun cewa to fa Ubaidullah ya shigo, ka fito ka zo ka kashe shi. Har ta kai gama yana yin wasu irin isharorin da a Ubaidullah din yake fahimtar sa, tunda shi ma Balarabe ne, sai yake fahimtar me akwai dai wani abu da yake nunawa. Aka tambaye shi cewar menene kake abin nan, sai ya ce a ba komai.
Babu wani abu, yana tuna wasu waƙoƙinsa ne. Wannan dai haka ta kai. To lokacin da Ubaidullahi ya ci gaba, kawai sai ya fito da saraharsa, saboda shi Ma'aqil ɗin nan da ya gama ya koma, ai ya gaya wa Ubaidullah cewa lallai Hani yana ya san inda Muslim yake, ko da ba a gidansa yake, tun da shi ya ga Muslim a gidan Hani ɗin, ya koma ya gaya ma Ubaidullah. To amma Ubaidullah, tun da yanzu gidan Hani ya zo, kuma Hani shugaban kabila ne, yanzu idan ya ce zai wa Hani wani abu a gidansa, to Hani na kiran kabila da kabilun Kufa za su fito su kewaye ƙasar Imara, wato za su fito su kewaye fada. Don haka sai ya ji tsoron ya taba Hani ko ya gaya wa Hani wani abu a gidansa, tunda ya zo gaisuwa ne kamar yadda ya ce. Sai ya koma fada. Lokacin da ya koma fada, sai Ma'aqil ɗin nan sai ya sake dawowa, aka sake turo shi da gidan Hani domin ya tabbatar har yanzu da gaske yanzu a nan gidan yake ko kuma baya nan. To lokacin da Ma'aqil ya dawo, sai ya sake tarar da Muslim bin Aqil a nan gidan Hani ɗin. Lokacin da ya tarar da shi, aka zauna kaman yadda ya yaudare su cewa ai shi ma ya bi Ahlul Baiti, yana tare da Muslim, ya yi har gashi ya kawo hukuk na shari'a da sauransu. Sai suka saki jiki, aka tattauna da shi har da wasu sirrika ma waɗanda suke, har da bayanan wasu waɗanda ake tare da su ɗin duk ya sani. To da ya koma ya gaya wa shi Ubaidullah bin Ziyad cewa lallai yau ma na tarar da Hani a gidan, kuma zaton da nake a gidan yake rayuwa, na tarar da Muslim a nan gidan Hani, kuma ina zaton a nan gidan yake rayuwa. To daga nan ne sai aka aiko dakaru su zo nan gidan na Hani su kama shi, su kai shi, su kira shi, su kai shi fada da sunan ma yaudara ta girmamawa. Lokacin da aka kai shi fada, aka nuna ya fito ya bayani, aka girmama shi. To sai Ubaidullah yake ce da shi, yanzu kai muna ganin amininmu ne, muna ganin mun yarda da kai daga cikin manyan Kufa, amma kai ne za ka yaudare mu. Ka san inda Muslim yake amma ka ƙi ka gaya mana. Sai taƙiya Hani yake cewa, a ban san inda yake ba. Sai a Ubaidullah yake ce da shi, ni za ka yaudara, ni za ka ha'inta? Ƙarshe dai suka tabbatar mana cewa ya san inda Muslim bin Aqil yake. Shi ma kuma sai ya tabbatar musu, ya ce ai shi Muslim bin Aqil yana daga cikin masu darajar da a ido na ba yanda za a yi ko na san inda yake in nuna maka shi. Bai gaya musu a gidansa yake ba. Amma lokacin da aka shi kuma a gidan Hani, lokacin da aka kama shi aka zo aka tafi da shi fada, shi kuma Muslim sai ya zama ya fita sallah kamar yadda kowa ya sani. Lokacin da Hani ya tafi sallah, Muslim ya tafi sallah ga mutane a masallaci, wannan masallaci din da ya saba mutane cike, ɗaruruwan mutane ne suke zuwa su yi sallah bayansa, sai ya zama a lokacin sallar azahar ya zo bai fice sahu biyu ba aka yi sallah da su. An ce lokacin da ya yi sallar la'asar ya kammala ya sallama, da ya juyo sai ya tarar da babu kowa a bayansa, gaba ɗaya sun silale. Saboda mai? Saboda an kama Hani. Yanzu Hani yana hannun Umayyawa, yana hannun Ubaidullah bin Ziyad. Sannan Hani yana cikin manya-manyan mutanen Kufa waɗanda ake jin maganar su, wanda suke faɗa a ji. Yanzu gashi a hannun Ubaidullah. Don haka yanzu kuma shine mai masaukin Muslim. Kuma aka shiga tsorata mutanen gaba ɗaya, aka tura mutane da dakaru waɗanda za a saye su da kuɗi aka saye su, waɗanda kuma suka ƙi sayuwa da kuɗi aka yi musu barazanar ƙona gidajensu, kashe su da korarsu da sauransu. Don haka sai ya zama tsoro ya shiga zukatan su waɗanda suka yi mubaya'a wa Muslim bin Aqil a maimakon Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Lokacin da Imam Muslim bin Aqil ya wayi gari, ya waigo ya ga yayi sallar la'asar shi kadai, to sai daga nan ya gane cewa yanzu fa al'amari ya kai inda ya kai. Sai ya fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu al'umma sun warware bai'a. Bayan al'umma sun warware bai'a cewar babu al'amari, yanzu gashi na tura Imam Husaini, na aiki Qais da cewar ya je ya gaya wa Imam Husaini mutane sun yi mubaya a gaba ɗayansu. To yanzu kuma yaya zan yi in aika wa Imam Husaini cewar yanzu kada ya taho ya zo, dan uwana na riga na masa izini cewar ya taho Kufa, komai ya inganta, yanzu gaba ɗaya al'amari yana hannunmu saboda kowa ya mu baya. To yanzu kuma al'amari ya canja gaba ɗaya tsakanin 'yan kwanaki kaɗan, wasu kwana 3 suka ce, wasu kuma fiye da haka. So lokacin da Muslim ya shiga wani hali na yanzu bai san ina za shi ba, saboda wa'inda dama suke riƙe da shi, Muhtar masu masaukinsa, Muhtar ya gudu, Hani ibn Urwa an kama shi, Sharik shi ma an je da shi yanzu yana fada. Sai ya zama ya fara ya wace ya wace, Ya rasa inda za shi, yana kewaye kewaye har magariba ta taho masa, bai samu masauki ba. An ce lokacin da ya zo wani guri, ƙishirwa ta kama shi, ya rasa yadda zai yi, sai ya ɗan tsaya a wani ƙofar gida yana zaune. To gidan wata mumina ce ana kiranta Tau'a, yar wani babban mumini ce wanda yake da daraja. Lokacin da ta zo ta leƙo, magariba ta fara yi, sai ta ga mutum a zaune, da alamun bako ne. Take ce da shi, ya kai bawan Allah, a yanayin garin nan yanzu yana cikin a tsorace ake, akwai barazana ta rayuwarka, da alamun kai bako ne, kuma yanzu duk wanda yake bako a garin nan, wayannan azzaluman shugabannin sun baza jawasis, ana son a ci mutuncin duk wanda ya shigo bako, duk wanda ba dan Kufa ba ya shigo da sunan wani abu, to a kama shi a ci mutuncinsa. Don haka ina baka shawara ka bar gurin nan, ka nemi matseratarka, in kuma gurin wani ya zo ka zo ka tafi wajensa. Ta gaya mar haka, sai ta koma ciki. Ba a daɗe ba sai ta ɗan ƙara jin motsi, ta sake leƙowa, ta gan shi zuwa na biyu. Kai sai ta tambaye ta ce, wai ba ka da kai wane ne ne? Ya ɗan yi shiru, sai ya ce mata da in kina da ruwa ki bani. Ta kawo masa ruwa, ta koma. Lokacin da ta koma ta sake abin nan, da ta leƙo duhu ya fara, sai ta gan shi. Ta ce masa, kai wane wane ne kai? Sai ce mata, ai ni ne Muslim. Sai ta ce, taso, taso, taso ka shigo. Lokacin da ta shigar da shi cikin gida, ta kai shi can wani ɗaki a ɓoye a cikin gidanta, ta ajiye shi, ta tanadan masa abinci da komai da komai da sauransu. Ana wannan abin ɗin, ta ajiye shi a gidansa, shi kuma can fada sun baza kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, dinarori masu yawan gaske. Duk wanda ya gano musu inda Muslim yake, to za su ba shi wannan kyautar. Kai ya komai ba ci aka yi kawo Muslim ba, kawai ya gano a ina Muslim yake. Duk wanda ya yi wannan a cikin garin Kufa, to za su ba shi kyauta mai girman gasken gaske. To abin mamaki, ita wannan baiwar Allah Tau'at mumina ce sosai sosai, mai wilaya, mai imani da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Ahlul Bait alaihi salatu wassalam da wasiyar manzo bayan sa sallallahu alaihi wa alihi wasallam da umarnin Allah. Tana da wani ɗa. To shi ɗan nata ashe yana tare da su waɗannan shugabanni na Banu Umayya. Yana fada ya ji labarin wannan kuɗaɗe da aka yi alkawarin za a bayar. Lokacin da Muslim yake gidan wannan matar, shi kuma ɗanta yana can cikin gari, bai dawo ba sai dare. Dare ya yi, ɗanta ya dawo, ya shigo gida, shi kuma Muslim yana can ɗakin yana ta addu'o'i, yana ta addu'a, yana karatun Ƙur'ani a hankali a hankali, sautinsa yana ɗan tashi. To ɓangaren da ɗakin ɗan nata yake shi kuma daban. To ɗan nata sai ya dinga jin motsi, ya dinga jin motsi, yana jin wannan sautin na Muslim. Sai ya je ya tambayi babar tasa cewar, ni fa ina jin motsi, lalle sai kin gaya min wannan motsin na menene? Lokacin da ya takura mata, sai ta ce masa, to kai ɗana, ina roƙonka cewar baƙo nake da shi a gidan nan, amma sai ka min alkawari cewar ba za ka gaya wa kowa ba a faɗin duniyan nan, sannan zan gaya maka baƙon da nake da shi a gidan nan. Lokacin da ya matsa mata, sai ya yi alkawari cewar lallai ba zai faɗa ba, sai ta faɗa masa cewar Muslim ne, gashi gashi ga ɓangaren da ta sauke shi. Muslim yana nan yana karatunsa, yana addu'o'insa, yana abin da yake yi. Washe gari mata ta fita inda za ta, ɗanta ya shigo ya kewaye kewayensa, ya gano inda aka ajiye Muslim. Washe gari da yamma kawai Muslim sai ya ji sauti na gwaraza sun taho da kuma sautin dawakai, ƙarar dawakai da sauransu. Shi yana nan inda yake yana karatuttukansa, yana addu'o'insa. Ashe ɗan wannan mata lokacin da ya fita tafiya ya fada, ya je ya gaya musu cewar gashi alhamdulillah ya gano inda Muslim yake, gashi gashi gashi, duk kwatancen da zai yi musu. Bayan an gama, Muslim bin Aqil ya ji wannan sautin na makiya, to sai ya yi shirin yaƙi. Wannan mata da ta ji wannan ƙara, aka ce sai ta fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ta yi la'ana, ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka cewar yanzu ni ce dalilin wa'annan bayan Allah su zo su kama Muslim bin Aqil, dan saƙon Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Ƙarshe dai suka zo suka kewaye wannan gida da sunan za su kama Muslim, tunda an ba su labarin yana nan. To aiko Muslim bin Aqil, kowa ya san wane ne Muslim, dan Banu Hashim ne, kuma daga cikin gwarazan da duk yanda Imam Hussein yake a gwarzo, amma ya zaɓe shi ya turo shi a matsayin ya isa ya cika ya kai wakilinsa. Ai kaga ko ya kai gwarzo. Saboda haka lokacin da suka zo sun ɗauka abu ne mai sauƙi, an turo shi da mutane 'yan ɗaruruwa cewar su zo su Kama Muslim su kai shi. Aiko da suka fito, Muslim ya yi shiri, ya yi ɗamara, aka fara fafatawa da sun za su kama shi. Ya dinga aika su zuwa jahannama, waɗannan mabiyan Banu Umayya ɗin, ya dinga aika su zuwa jahannama, ya dinga aika su zuwa jahannama. Sai suka gano cewa lallai ba za su iya da shi ba su su kaɗai. Don haka shi wanda aka turo su ya aika wa Ubaidillah cewa a ƙaro runduna da kayan aiki, domin iya wannan mutanen ɗaruruwan da suka zo ba za su iya wa Muslim ba. An ce a nan ne ma har shi Ubaidillah ɗin ya dinga la'antar, yana zambo, yana masa baƙaƙen maganganu cewar yanzu ku an tura ku ba mutum ɗaya ba, biyu ba, ba 10 ba, ku je ku kamo shi, amma yanzu har neman ƙarin mutane kuke. Sai ya maida mar cewa ai kai ka san ɗan wane ne ka haɗa mu da shi, ɗan Banu Hashim ne kuma Muslim bin Aqil, don haka yana da alaƙa da Amirul Mu'minin da Ali alaihi salatu wassalam. Ƙarshe dai suka ƙaro mutane, aka zo. Duk da wannan ƙaro mutanen da suka yi, ya dinga aika su lahira zuwa jahannama. Muslim bin Aqil a nan gidan wannan baiwar Allah ya dinga kashe su ɗaya bayan ɗaya, ba sa iya kaiwa gare shi. Ƙarshe sai aka samu wani mayaudari ya ce musu abin da za mu yi shine mu kewaye shi ta bayansa, mu haƙa rami, mu tura wasu ta bayansa su haƙa rami, ta gabansa kuma mu kunna wuta. To kaga idan suka yi mar wannan sai ya zama sun iya cin galabarsa bayan da zai yi. Muslim bin Aqil yana cikin karawa da su ta bayansa, ya juya baya yana karawa da su, nan gaba kuma aka zo aka haƙa rami, aka ɗora kamar shimfiɗa a kan ramin yaudara, bai san menene aka haƙa ba a gurin. So lokacin da suka yaudare shi ta can, suka juya ta can ana fafatawa, ta nan baya kuma sun riga sun haƙa rami, sun yi komai a wannan rami ɗin. Bayan sun ta gefen kuma sun haƙa wuta, sun kunna wuta, ta yadda idan yi wajen rami zai iya faɗawa rami su zo su rufe shi, idan kuma ya yi ɓangaren wuta zafi zai dame shi, bai isa ya yi ɓangaren wuta ba. Haka dai tsakanin wannan rami da wannan wuta ɗin, da ya juyo zai tunkare su ta nan kawai sai ya afka cikin wannan rami ɗin. Lokacin da ya afka cikin wannan rami sai suka zo suka yi mar rubdugu, suka sassare shi sara masu yawa da soke-soke na mashi, suka samu suka kama shi. Lokacin da suka kama shi suka tafi da shi zuwa gaban Ubaidullahi bin Ziyad, fada kenan. Lokacin da suka je fada wajen Ubaidullahi bin Ziyad, shine ya fito yana baƙaƙen maganganu akan Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam da Imam Hussein alaihi salatu wassalam da kuma shi Muslim din. Bayan ya gama wannan baƙaƙen maganganu din, to amma sai Muslim bin Aqil sai ambato mahaifansu Mu'awiyan ma da su Yazidu da shi mahaifan Ubaidullah Ibn Ziyad din, da irin ƙazanta da take tare da su, da irin ƙazanta da take tare da su ta nasal da tsatso da dangi. Ya dinga ambatawa yana gaya musu, yana cewa ku kuka cancanta da wuta, ku ne la'anannu, ku ne waɗanda kuke ba ku da kyakkyawar tsatso na haihuwa. Ya dinga yin wannan abubuwan. To wannan dalilin sai ya sabbaba shi ma kamar yadda aka yi wa masu shahada na bayansa, aka fusata, aka yi umarni da cewa a hau da shi kan bene a je a datse kansa, shi Muslim bin Aqil ɗin kenan. Shi ma lokacin da aka hau da shi kan bene, za a tafi da shi kan bene, sai ya ce to yana da wani roƙo guda biyu ko uku. Roƙo na farko da ya yi wa wani daga cikinsu wanda ake cire Umar bin Sa'ad, wanda daga baya ya zama shugaban rundunar da suka tafi tunkarar Imam Hussein a Karbala, sai ya ce da shi yana da saƙo, saboda shi wannan Umar bin Sa'ad ɗin yana cikin mutanen da da a Madina suke, ya ma an san shi sosai, yana tare da su. Sai ya ce da shi kuma yana da alaƙa da shi, saboda a ƙabilarsu yana da alaƙa ta dangi da shi Umar bin Sa'ad. Don haka sai ya ce yana da roƙo kafin a je a datse kansa. Lokacin da ya ce yana da roƙo, sai Umar bin Sa'ad sai ya nuna ba zai karɓi wannan roƙo duk da yana da alaƙa da shi ta jini. To amma shi Ubaidullah la'anatullahi alaihi sai ya ce masa a'a, ai yanzu yana cikin wannan halin, bai kamata ka ƙi taimakonsa ba, ka karɓi saƙonninsa duka, in ya so daga baya sai mu je mu kashe shi. To a nan za mu tsaya insha Allah. A shirinmu na gaba za mu ji wannan saƙo ne ya bayar kuma yaya yanayin shahadarsa ta kasance. Salamullahi alaihim ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.